Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Dakata Awad, wai ni kam ina ruwanka ne da abin da na yi? Na zata za ka faɗa abu mai ma'ana, ashe ba haka ba ne? Ka wani tsayar da ni kana cewa wai da na san rawar ganin da ta taka a rayuwata da na so ta fiye da komai. Sai ka ce my miss da ta bani sabuwar rayuwa. Yan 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 yan, ka wani tsaya kana zuba kamar 'ya'yan kurna. Dalla matsa min daga hanya. Ya faɗa a fusace yana ture Awad da ke ƙoƙarin magana daga wajen ƙofar motar. Shigewa ya cikin motar tare da faɗe shi da ƙura. Girgiza kai Awad ya yana mai jin tausayin Iqbal har cikin ranshi. A hankali ya furta, "Allah ya dawo da kai hanya, abokina." "Anti, meye ne wai ya faru kike kuka?" Zuli ta faɗa cikin sanyin murya. Rungume ta Yusaira ta cike da tausayin Zuli because Allah ya gani ta yarda da abin da Iqbal ya faɗa 100%. Na ce Allah sarki. Cikin shekar kuka ta ce, "Abin da doctor ya faɗa ne ya sa ni kuka." "Me ya ce?" Ta faɗa tana kafe Lutfiya da ido. Sunkuyar da kai dai ta ce, "Abin da mijinki ya faɗa min ya maimaita." Ajiyar zuciya ta sauke tana jinjinawa a jikin gado tare da limshe idanuwanta. Bayan shekara 2, abubuwa da dama sun faru a shekara 2n da suka wuce, ciki kuwa shine dawowar baby a hannunta wanda tun tana da shekara 1 cif aka yaye ta. Dalilin sabon shigar cikin ƙuwa shine suka ba Zuli kyautar bebin Zuli, halak malak. Lokacin da Iqbal ya lura da cewar bugu ɗaya kawai yake yi wa Zuli ta samu ciki, ya sa shi fara mata amfani da magani ba tare da saninta ba. Ita kuwa Yusaira babu abin da ya ragu daga cikin halayenta, sai kuma ƙaruwa da yi. Yaranta sun ƙara girma abinsu, amma ba a gidan suke da zama ba. Umma ma ta haihu abinta, inda ta haifi namiji wanda ya ji sunan baban Zuli, wato Abubakar, amma suna kiran shi da Daddy. Saboda lokacin da Zuli ta zo a haihuwar Umma haka take kiran shi, shi yasa kowa ya riƙe suna. A ɓangaren su Murad kuwa komai na tafiya normal, duk da har yanzu bai fara fita aiki ba saboda yanayin jikin shi. Amma alhamdulillah da sauƙi, sai dai kuma abubuwan da ba za a rasa ba. Duk sanda ya kusanci Ƙudusiyya, ko kuma na ce duk sanda Ƙudusiyya ta kusance shi, to washe gari babu shi babu kwana a gida, because sai ya sha ruwa leda 5 a asibiti kafin yake dawowa daidai. Wannan abun ba ƙaramin damun Ƙudusiyya yake ba. Za su iya cewa rabon da su ga haƙoran shi as ya yi dariya sun manta, sai dai su ga yana ta murmushi shi kaɗai in har yana kallon hoton Zuli. Shi karan kanshi so yake ya yakice ta a ranshi ko don kar ya shiga haƙƙin Ƙudusiyya. Amma ya kasa. Yanzu ma zaune yake yana kallon Zuli saboda a yanzu bai da hotunanta, sai dai a waya, saboda Ƙudusiyya ta ƙona su. Ai kuwa ranar kwanan gidansu ta because cewa ta tafi sai ya neme ta. Kamar daga sama ya ji ringing tone ɗin lambar Zulin shi. "Assalamu alaikum my one and only Yamo. It is Zulin Murad here." Karkarwa hannun shi ya soma yana kallon wayar da ke ringing a hannun shi. Murza idanuwan shi ya ga still sunanta yake gani. Zai ɗauka kenan wayar ya. Zaune take a gidan kitso ana mata ƙunshi a hannu, wayarta na hannun bebinta tana wasa da shi duk da uban kayan wasan da ke gabanta. Kira fa kamar ƴarkin nan take dannawa. Wata wacce ba za ta wuce sa'ar Zuli ba, ta faɗa cikin yatsuna tana wani matsar da bebin Zuli daga jikinta, ita ala dole ba ta son taɓa mata jiki. Kafin Zuli ta kai ga yin magana har wayarta ya ɗau ƙara. Tashi bebin Zuli ta cikin gwarancin da ta ce, "Zuli na, your phone. Ku min afuwa. Please ka taimaka ki taimaka ki ɗauka min. Sai ki sa hands free," ta faɗa wa mai yin ƙunshi ɗin. Voice call ne matar ta faɗa tana ɗaukar call ɗin tare da kiran ‘yarta ta zo ta riƙe. Ajiyar zuciya ta ji an sauke daga ɗayan ɓangaren. Wabce wayar ta yi daga hannunta da ke cikin ledar, gabanta na wani irin bugawa da sauri da sauri. "Zulina," ya furta lokacin da ya hango fuskarta. Wani irin kuka ta fashe da shi wanda ya sa duk wanda suke gurin suka dakata da abin da suke yi. "It is hot, ki daina," ya furta a hankali. Cikin muryar shi mai daɗi yana dafa saitin zuciyar shi. "Ya moɗina," ta faɗa tana share hawayenta da bayan hannu kuma tana rage volume ɗin kukanta. "Why, why?" Ta faɗa again tana sakin wani kukan.
Please ki daina kuka ko kuma na katse wayar. Ya faɗa a hankali. Me laifina? Ta faɗa cikin hawaye. Maimakon ya bata amsa sai ya ce, kin rame sosai, ko kin yi jinya ne? Turo baki dai ta ce, ni ba wannan na tambaye ka ba, kuma ma kai ma ka rame, me ya same ka? Tunanin Zulina ne ya hana ni sukuni. Kullum da tunaninki nake kwana nake tashi. Amma na san ke maybe shigar ciki ne ya sa ki rama. Ya faɗa yana shafa gashin kanshi. Kar ka manta da matar wani fa kake magana. Gani ta yi ya rintse idanuwan shi, taɓe baki dai ta ci gaba da faɗin. Kuma ni ba wani ciki ba ne da ni saboda na jima da haihuwa. Ka ma ga baby na? Ta faɗa tana ya fito bebin Zuli da hannu. Hasko face ɗin bebin Zuli ta yi, Murad ya gani duk da ran shi a jagule yake. Hakan bai hana shi sakin gajeren dariya ba, cikin zolaya ya ce, haba Zuli na. Ni ne fa Yamo ɗinki, ko dai baki gane ni ba ne? Na haska miki kaina da torchlight ki gani. Sake turo bakinta ta ce, da gaske fa baka ga kama ba ne? Dariya da ya daɗe bai yi ba ya saki ya ce, ai ko shekara 100 ne ban ganki ba. In na ga 'ya'yanki ko ba sa kama da ke zan gane su. So stop lying, okay? Gyaɗa mishi kai tai tare da ƙura mishi idanuwanta, sannan ta haɗiye wani yawu mai ɗaci ta ce, ina matarka? Ya ci a ce ta haihu ko kuma ta kusa a yanzu ko? Rintse idanuwan shi cikin yanayin ɓacin rai ya ce na sake. Rintse idanuwan shi cikin ɓacin rai ya ce, na sake ta last 2 weeks. Zaro ido ta cikin firgita, bakinta na rawa ta ce, me yasa Yamo? Na san ka da haƙuri, what happened? Gani kawai ta yana share hawaye kuma sun ƙi tsayuwa. Ainihin ita ma ta fara nata hawayen tana girgiza mai kai. Tsaye da hawayen shi da ƙyar ya ce, how could she? How could she? Duka hard copy ɗin photos naki ta ƙona. Cikin ɓacin rai ta katse shi da cewa, unbelievable. Dan kawai ta ƙona photos ɗina za ka sake ta? Na san ka da haƙuri, but why? Me yasa ku maza saki baya muku wuyar furtawa ne? Abin da bai kai kara ya taka ba sai kuma yadda shi babba. Ka san yadda mace ke ji in aka sake ta ko da kuwa ita ta nema da kanta? Abun yana da zafi sosai. Murmushi ya saki tukunna ya ce, shi ne kike hayayyako min haka, gashi kuma baki tsaya kin ƙarasa jin abin da zan faɗa ba. Wait, ko dai Iqbal ya sake ki ne, me kika mishi? Ya katse ta. Zuciyar shi na bugawa da sauri saboda fargabar amsar da za ta bashi. Juyo da ƙwayar idanunta ta ce, ina ɗaki na an ka gaggauta ƙarasa sanar min da abin da ya faru. Ajiyar zuciya ya sauke ya ci gaba da faɗin, lokacin da ta ƙona photos ɗinki, ban wani ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta ba because ina da soft copy, wato yana da shi a cikin waya. Hawayen fuskar shi ya share kafin ya ce, wancan watan da ya wuce ba ta da lafiya, so Faki ya raka ta asibiti saboda ni ɗin ma ba isasshiyar lafiya ba ce da ni. So likita ya tabbatar musu cewa tana da cikin watanni 3. Lokacin da suka bani labarin nan sai na ji kashi 50 daga cikin damuwoyina sun tafi. I was happy because na san maybe za ta haifo min mai sunanki. Amma sai ta tsoro da wani magana wai ta mawa abin cikinta suna, don haka na daina faɗa mata sunanki. And I make it sure to her that mai hana ni sa mata sunanki sai ya shirya. Shi ne fa ta sha maganin zubar da ciki. Na yi kuka sosai tun tana asibiti ma na aika mata da takardar sakinta. Ayya, bata kyauta ba wallahi ya moɗina. Ka dawo da ita ɗakinta mana. Tana son ka, please. Ta faɗa cikin rarrashi. Girgiza kai ya ce, no, ba zan iya ba. Don Allah kuma don soyayya da ke tsakaninmu, please ka je ka dawo da ita. Ta faɗa cikin rawar murya. Rintse idanuwan shi ya sannan ya buɗe ya ce, ina fatan babu matsala a rayuwar aurenki. Ɗan murmushi ta ce, babu matsalar komai. Ya ce, then me duka mafarkanki? Ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Ta rufe baki ta tare da ɗage kafaɗarta alamar bata sani ba. Murmushi Yamo ya saki ya ce, to me sunan 'yar hannunki? ‘Yata za ka ce wadda ƙuwana ta bani kuma bebin Zula ake faɗa mata. Ta faɗa tana kanne mai ido. Dariya ya ce, like seriously? Bari ma ka gani, ta faɗa tana kiran bebin Zuli da ke wasa abinta. Zuwa yarinyar ta yi, Zuli ta ce, my baby ma ismuki? Murmushi dai ta ce, bebin Zuli. Dariya Murad ya saki yana riƙe cikin shi kafin ya ce, my baby look at me. Kallon face ɗin wayar bebin Zuli ta tana ƙurawa kyakkyawan balaraben da ke cikin waya ido kamar mai son gano inda ta san shi. Turo baki ta cikin shagwaɓa ta ce, I'm not your baby, I'm her baby.
Oh my God, Zulina, kin fara koya wa yarinyar nan halayenki fa. Ya faɗa yana shafa sumar kanshi. I mana, what do you expect? Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai ai. Ta faɗa acting like a boss. Exactly, Zulina, but I'm afraid ta kwaso duka halayenki fa. Me yasa to? Saboda kar ta jefa rayuwar mazaje a matsala kamar yadda. Sai kuma ya shiru ya kasa ƙarasawa. Gira ta ɗage mishi irin ya ci gaban nan amma ya shiru. Bebin Zuli ne ta ce, "Zulina, who is this?" Shafa fuskarta ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Your second daddy." Saboda bata taɓa kiran Iqbal a matsayin baban bebin Zuli ba. Zaro ido ta tana nuna mai yatsa ta ce, "So you are my second father?" Ai Zuli na ko da yaushe sai ta bani tatsuniyarka. Kuma akwai hotonka da yawa a drawing room ɗin Zuli na. Washe baki ya cikin jin daɗi ya ce, "Yeah, ni ne my baby. Zulina, me a hannunki?" Ya tambaye ta, zaro idanuwanta ta tare da kallon hannunta da ke cikin leda ta ce, "Ka ma tuna min, ashe a gidan ƙunshi da kitso muke." Dariya ya sake fashewa da shi ya ce, "Allah ya shirya min ke Zulina. Na san ma wata rana za ki iya manta wace ke. Ai duk kai ka jawo." Ta faɗa tana sauke ƙwayar idanuwanta. Na manta ban tambaye ka ya aiki ba. Kuma 2 years ago na je ban same ka ba, an ce maybe ka bar Jericho. I was so afraid kar a ce wani abu ne ya same ka, na yi kuka sosai. Ta sake faɗa cikin rawar murya, cikin sanyin murya ya ce, "Zulina, ban da lafiya ne shi yasa na daina zuwa. Ba ki ga yadda na rame ba ne?" Kallon rashin yarda ta mishi kafin ta ce, "Ƙwarai da gaske ka rame sosai. Amma a ce yanzu kusan 3 years amma ka ce har yanzu ba lafiya ne da kai ba. Wannan wani irin ciwo ne haka? Ba za ki gane ba." Ya faɗa yana cizon lips ɗin shi. "I miss you like crazy." Ta faɗa kamar za ta yi kuka har da guntun ƙwallon da ya maƙale mata a ido. Ke kar ki manta ba ke matar aure ce. Ya faɗa a hankali. Limshe idanuwanta sai sannan ta gyaɗa kai ta ce, "Ya Ammi?" Ina ga tana bacci. Ya ba ta amsa a taƙaice. Sannan kowannensu ya shiru. Numfasawa dai ta ce, "Ka koma ofis ka ji? Zamanka a gida is not proper." Murmushi ya ce, "Insha Allah zan koma yauwa. Good boy. Ko kai fa?" Ta faɗa tana ƙunshe dariyarta. Ƙanƙance idanuwan shi ya ce, "Ke wane irin boy kuma? Ina neman 40 next year ki ce min boy. Ai ko ɗan 20 ba za ki ce mai boy ba balle ni tsohon nan." Dariya ta ta ce, "Did I hear you say tsoho? Tsoho a ina kenan? Baka tsufa ba tukunna, amma in ka ci gaba da rashin gyara fuskarka to za ka dawo tsoho." Shafa face nashi ya yi sannan ya lumshe idanuwan shi because shi kam ma zai iya cewa ma ya manta rabon shi da ya je gurin aski. Buɗe idanuwan shi ya ce, "Nawa ne kuɗin ƙunshin?" Wai nawa ne? Ta tambayi mai lallen tare ta fara zanawa wannan budurwar ƙunshi. 5,000 tare da kitson ku. Ta baki ta ce, "Wai 5,000? Oh, ta baki account number ta." Wai ki bada account number. Ta faɗa wa matar. Babu ɓata lokaci matar ta faɗa mata, ita kuma ta faɗa wa Yamo. Zan saka mata, kar ki bata kuɗi. Murmushi ta ce, "Na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi. Bari na bar ki haka ki huta ko?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ai kai ma ka san bana gajiya da kai, amma no problem, na gode. Please kar ka manta da maganganunmu and make sure ka je a maka gyaran fuska kafin ka wuce wajenta. And please ka gaishe min da Ami, ka ce mata anytime zan kira number, anytime ina kiran number ta baya shiga kuma ban san me yasa ba. Insha Allah Zulina, sai yaushe kuma? Wata rana. Ya faɗa a taƙaice, gyaɗa kai kawai ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Bye Yamo. In na haihu zan sa sunanka, kuma ka sa ni a addu'a, ni ma zan sa ka a nawa." Murmushi kawai ya tare da katse kiran. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin wasu iska na shigar shi. Wani irin farin ciki yake jin kanshi a ciki. He is feeling alive again after a long time because shi a wajen shi marabar shi da living dead kaɗan ne. Alhamdulillah ya Allah. Ko muryarta nake ji jefi-jefi na san damuwata zai na raguwa. Miƙewa ya je watsa ruwa sannan ya fito. Duk ma'aikatan gidan sun sha mamakin ganin shi shi kaɗai because muddin za ka gan shi ko za a kai shi asibiti ne. Gashi kuma babban abin al'ajabin shi ne yadda ya saki fuskar shi har murmushi yake sakarwa. Amsa gaisuwar sa ya sannan ya shiga mota ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Straight gurin salon ya wuce, ya je aka gyara mai fuska da kuma sumar kanshi sannan ya koma gida. Sai da ya sake yin wani wankan tukun ya sa wani sabon kaya daga cikin kayayyakin shi kafin ya fito.
A falo ya samu Ammi tana zaune, baza hanci Ammi ke yi tana son tabbatar da ƙamshin turaren wanda take ji. Kamar an ce ta ɗago fuskar ta, caraf suka sauka a cikin na Murad. Murza idanuwanta ta yi cikin rashin yarda da abin da take gani. Ko dai zan je a yanka min glass ne? Ta faɗa wa kanta. Ko dai ki je a canza miki hancinki ba? Ya faɗa cikin zolaya tare da zama a gefenta. Kallon shi Ammi ta cikin mamaki, cikin sanyin murya ta ce, Allah ya sa ba mafarki nake yi ba. Dariya ya ce, Amina, ba mafarki kike ba kawai. Sai ya ga Ammi ta sujjada har da ƙwallar ta tashi ta fara kallon shi kamar yau ta fara ganin shi. Kama hannunta ya ce, Ammi, zan je in dawo da Kudusiya ɗakinta. Gobe za mu koma gidanmu kuma zan koma aiki wannan satin. Alhamdulillah Ammi ke ta maimaitawa tsantsar murna har za ta tambaye shi dalilin sauyawar ra'ayin shi, because bata manta cewa jiya kafin su yi bacci sai da ta same shi akan ya dawo da Kudusiya ɗakinta. Amma ya murza toka a ido ya ce shi sam ya gama zaman aure da ita. Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Shiru kawai ta ce, shikenan, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Amin ya amsa da murmushin da tun ɗazu ya ƙi gushewa daga saman fuskar shi. Tashi ya fice inda Ami ta raka shi da ido tana gode wa Allah a zuciyarta. A ɓangaren Zulu kuwa ranta fes har da rungumar phone ɗin, cikin sauri ta ciro wayar daga ƙirjinta ta kira Iqbal. As usual bai ɗauka ba, shi yasa ta rubuta mai message kamar haka: "Afwan dan Allah. Zan ɗan je gidan su na, ka yi haƙuri ban nemi izini tuntuni ba. Amma in baka yarda ba kana iya faɗa min kafin na wuce. Zuli." Lutfiya ta kira cikin farin ciki ta faɗa mata abin da ya faru, ita ma ta nuna farin cikinta tare da faɗa mata cewa ba sai ta je gidan kuwa ba, kawai ta kira ta ta faɗa mata a waya. Ai kuwa ta yi na'am da zancen. Tana gama waya ta kira kuwa ma ta faɗa mata. Duk haushi ya gama cika wannan budurwar da ke zaune sai tsaki take ja. Har yanzu baki ji alert ba ne? Ta faɗa wa matar tana tattara abubuwansu. Eh, ta ba ta amsa. Carab budurwar ta ce, wai ni kam nawa 5,000? Ni kuwa 5,000 da mutum ba zai iya, 5,000 ne mutum ba zai iya bayarwa ba, ko da yake ai ba shakka ko ƙwandala babu a tare da ke. Kuma in har haka ne ki roƙe ni na biya miki. Kallon ta Zulu ta tana ɗage gira ta ɗaya ta ce, ‘yan mata, akwai abin da na tsare miki ne a nan? Ban fa san ki ba, a gidan kitso muka haɗu kuma a nan za mu rabu. And in na ji ki da kyau cewa kika yi in roƙe ki ko ba haka ba, ni na fi ƙarfin na roƙi abu a wajen ki sai dai in ke ki roƙe ni. Kuma insha Allahu sai ki roƙe ni abu. Tsaya ma tukunna, me kike da shi? Tsaki ta ja ta ce, na tsani shishshigi a rayuwata, kin gane? Hannu ta sa a jaka ta ciro bundle ɗin 500 kaɗan ta zara a ciki sannan ta ajiye wa mai kitson. Sauran ta ce ga shi. Ta zo ɗaukan bebin Zulu da ta jima da bacci message ya shigo wayar matar, tana dubawa ta ga alert. Da sauri ta miƙe har tana ɓata ƙunshin hannun budurwa ta ce, 500,000 aka turo. Rabonki ne a hakan ma bai ga ƙunshin ba ne da kuɗin ya fi haka. Na bar ki lafiya. Zulu ta faɗa cikin murmushi tare da yin hanyar waje. Muryar matar ta ji ta ce, to ga wanda kika bani. Girgiza kai Zulu ta ce, haba ai sun zamo naki. Na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi ya kuma biya muku buƙatunku na alheri. Matar ta faɗa. Amin ta faɗa tare da ficewa daga gidan ranta fes. Ajiyar zuciya matar ta sauke kafin ta juyo wajen budurwar da ta cika ta yi fam tana tunanin wannan wadda ta fi tana tunanin wace wannan wadda ta fi ta da kuma wanda ya ba da kuɗin ƙunshin da bai gani ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana addu'a Allah ya tunkuɗo mata irin wanda ya biya wa Zulu kuɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.